Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da kasancewa da mu a cikin sabon channel namu mai suna 'Yar Adda TV. Tare da ni Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida kuma 'Yar Addanta. A yau muna tare ne da sabon labarinmu wanda za mu fara karanta shi, ko in ce labarinmu na farko da za mu fara karantawa a cikin wannan channel na 'Yar Adda TV. Wanda labarin ya samu rubutawa daga marubuciyarmu wato Sarat, wacce aka fi sani da Maman Nusaiba. Da fatan za ku bibiye mu kuma za ku kasance da mu tun daga farkon wannan labarin har zuwa ƙarshen shi. Ina muku maraba da zuwa wannan sabon channel namu. Wa'inda ba su danna subscribe ba, kada ku manta sai ku danna mana subscribe. Sannan ga wa'inda kuka riga kai subscribing, kada ku manta wajen liking da kuma sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Wannan labari dai sunan shi Aljanar Jarumai. A yau za mu yi muku kaɗan ne daga cikin shi, ma'ana dai kaman taɓa kalashi. Za mu ɗan kawo muku shi ne kaɗan domin ku ji yadda salon labarin yake kafin zuwa gobe idan Allah ya kai mu, ku ji yadda labarin yake da kuma yadda labarin zai kasance insha Allah. Ku kasance tare da mu. Ranka ya daɗe, wannan dajin fa ba a shigansa saboda abubuwan firgitarwa da yake cikinsa. Akwai namukan daji sosai a cikinsa, amma wata hatsabibiyan aljana ce a cikinsa, ba ta bari kowa ya shiga ya ɗauki wani abu a cikin wannan dajin. Idan kuma kace za ka kashe wani abu a cikin dajin nan, to fa kai ne za ka zama gawa. Numfasawa sarki yayi ya ce, "Ka daina min irin wannan magana mara amfani. Ni za a faɗa hatsabibanci? Saboda rashin mutunci na, masarautar Kasmar na mallake ta ta zama tawa. Na kashe sarkin garin, na ƙwace matarsa ta zama tawa. To yau sai na kashe ta da hannuna na ga abin da za a yi. Kuma na kama namun dajin da yake cikin dajin." Yana kai ƙarshen maganarsa ya tashi yana zare idanu kamar tsohon maye. Madaki ya ce, "Ya shugabana, kai sani da cewa wannan aljanan ta wuce tunaninka, ba ɗaya take da sauran aljanun ba. Ita wannan aljanan musulma ce, kuma ba ta so ake ɗaukan hakkin halittan Allah. Shi yasa ba a shiga in dai wani abu za ka yi a cikin wannan dajin. Amma in dai ba komai za ka yi ba, za ka wuce cikin ruwan sanyi." Sarki ya ce, "Wai me yasa kuka raina ni ne kam? Ni Sarki Safwan na sha alwashin sai na kashe wannan aljana wacce kuke tsoro. Wai ma ya sunanta?" Madaki ya ce, "Ranka shi daɗe, baka san sunanta ba? To sunanta aljanan jarumai, shi ake kiranta da shi. Sannan ta ce sai jarumi za ta kyautatawa da kuma yi mishi hidima har ƙarshen rayuwar shi. Amma fa sai adalin mutum." Sarki Safwan ya ce, "To sai na kashe ta." Nan suka ci gaba da tafiya suna ƙara kutsawa cikin dajin. Tana zaune akan dadduma ta idar da sallah kenan. Tun daga nesa take ganin su suna tunkaro dajin. A hankali ta shafa fatiya ta miƙe. Kafin ka ce me, tuni ta rikide. Ta koma wata babban tsuntsuwa ta hau sama kan bishiya tana jiran zuwan su, ta ga da wani irin salo suka zo. Suna shigowa cikin dajin suka fara tafiya a hankali kamar barayi. Wasu manyan halittu ne masu kama da zakuna suna tsaye a bakin hanya. Wasunsu suna tsaye, wasu kuma suna kwance. Kowannensu yana jiran ko ta kwana. Madaki kuwa tuni ya sama fitsari a jikinsa saboda tsananin tsoron ganin waɗannan halittun, wanda a tarihin rayuwar shi bai taɓa ganin irinsu ba. Sai kirma yake yi yana zazzare idanu yana waige-waige. Sauran dakarun kuwa kowannensu cikin shiri yake, suna gyara takubansu da kyau. Duk abin da suke tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Aika musu zomaye ta yi ba kaɗan ba suna tafi bakin hanya. Domin ta ga shin wannan sarki mai nuna shi jarumi ne zai taɓa waɗannan zomayen? Ganin fararen zomaye suka yi manya-manya da idanunsu kamar na raƙumi, bakinsu irin na awaki, sai muzurai suke suna kallon Sarki Safwan da tawagarsa. Shi kanshi Sarki Safwan sai da ya firgita saboda tsoro da ya kama shi ganin zomaye irin wa'innan. Sauran dakarun su ma mamaki ne da tsoro da fargaba ke ziyartar su. Kowa ya yi shiru, babu abin da kake ji sai karan tafiyansu da dawakansu. Aljanan jarumai kam kallon su take yi. Don so take daga Sarki Safwan ya kama wani abu a cikin dajin nan ya ga yadda ake cin mutuncin mutum. Amma sai ta ga bai kama ba. Bata yi mamaki ba. Dariya ta kama yi kamar za ta fasa dajin saboda amsa kowar dajin yake yi. Tuni Sarki Safwan suka rikice, dawakansu sai karo suke da junansu saboda su ma ba ƙaramin firgita suka yi ba. Haka suka rinka tafiya har suka bar cikin dajin. Hamdala suka yi saboda sun fito daga cikin dajin. Madaki ne ya kwashe da dariya ya ce, "Ranka ya daɗe, ba na faɗa maka ba? Wannan dajin ya fi ƙarfin mutum." Sarki Safwan ya ce, "Ka bari mu je garin da Kasus za mu yaƙe ta. Ai yanzu ban zo da shiri ba ne ba, shi yasa kaga na yi shiru ban yi komai ba." Ya faɗa yana haɗe rai don baya son reni. Madaki ya danne dariyan shi, Saboda ganin shugaban nashi ya koma sarkin shi. Ita kuwa aljana Safiya saukowa ta yi ta koma siffar mace budurwa, nan namun dajin nan suka yi wajenta, zama ta yi suka kewaye ta. Kallon su ta yi ta ce, "Insha Allah ba zan bari wani abu ya same ku ba, ko a mutum ko a jinsin aljani. Ba zan bari a cutar da ku ba, in dai ina tare da ku." Ta rinka bin su tana shafa jikinsu, kafin ta ɓace ta rura sama ta rinka tafiya a sararin samaniya. Garin Kaduna. Wata yarinya ce 'yar ƙarama wacce ba ta fi shekara 10 ba, tana bakin ƙofar wani gida sai kuka take kamar ranta zai fita. Aljanar Safiya ce tun kafin ta iso ta ga yarinyar tana kuka, tausayin yarinyar ne ya kama ta, sai ta sauka ta zama tattabara. Nan ta koma gefen yarinyar, ta ga ina ne gidansu kuma me ya saka ta kuka. Ba a jima ba wata mata ta fito tana leƙowa. Ganin yarinyar ya saka ta cewa, "To, tsohuwar munafuka, wato nan kika zo kika zauna ko? Na aike ki tun ɗazu, amma baki kawo min aike na ba. Shi ne kika zo nan kika zauna kina kukan munafurci ko? To yau zaki ci ubanki." Ta faɗa tana dungure mata kai. Sautin kuka da ta ƙara ta fara faɗin. "Mama ki yi haƙuri, wallahi na je shagon ne zan sayi abin da kika aike ni. Ina dubawa na ga babu kuɗin, shi yasa ban shiga ba." Mama ta ce, "Iye? Me kika ce Husna? Kuɗin nawa kika yar mun? Wallahi yau sai kin faɗa min inda kika yasar min da kuɗina. Wato kin tafi yawon iskancin naki, a can kashe min kuɗina, ke da su ko? Shi ne zaki ce min wai ya faɗi ko? To zo mu je gidan. Yau don ubanki zaki faɗa min waye tsaya miki har kika raina ni." Ta ja hannun Husna tana janta har zuwa tsakar gidan. Ita kuwa Husna baiwar Allah, sai roƙon mama take yi tana kuka faɗi take. "Mama wallahi babu inda na je. Ki haƙuri ba zan kuma ba. Na tuba, mama kar ki dake ni, yanzu haka zazzaɓi nake ji. Ki haƙuri mama." Ko kallonta bata yi ba ta shige cikin ɗakin domin nemo mabugin da za ta daki Husna da shi. Aljanar Safiya tana kallon su ta bi su har gidan tana tunanin anya wannan matar ita ta haifi wannan yarinyan kuwa? Gaskiya da ayan tambaya. Gashi kuma tana son ta taimaka mata, amma dole sai ta yi bincike ta gano asalin Husna. Mama ce ta fito da wata wayan wuta tana faɗin, "Don ubanki gobe ma idan na aike ki, ki zo min hannu rabbana." Nan ta soma dukan Husna kamar Allah ne ya aiko ta. Husna in ba ihu da neman taimako ba, babu abin da take yi, saboda mama ta riƙe ta sosai tana ta zane ta. Aljana Safiya wani tukukin bakin ciki ne ya rufe ta, har bakinta yana turare, tsaban tsananin bacin rai. Tabbas ta san wannan muguwar matan zai yi wuya ta zama uwar Husna. Wani dattijo ne ya shigo cikin gidan da sauri yana faɗin, "Ke Talatu, anya kina da hankali kuwa? Me Husna ta miki haka? Kike ta zane ta. Kalli fa yadda kika fasa mata jiki. Wallahi baki da tunani. Kenan yanzu duk faɗin da nake miki baki jin sa?" Ganin ta ki daina dukanta kuma ta mishi banza ya saka shi kama wayar fiska a hannunta. Kallon shi mama ta yi tana huci ta ce, "Ka ƙyale ni na zane wannan 'yar iskan yarinyar." Ya ce mata, "To me ta miki haka? A gani na kowane irin laifi ta miki bai kamata kina mata irin wannan dukan ba. Wannan ai sai ki kashe ta, haka ake rayuwa?" Mama ta ce, "Ka ga malam baka isa ba. Ta ya za a dake ni a hana ni kuka? Akan me? Na aiki yarinya nan da kuɗi, ta je shago ta siyo min omo. Amma ta je wajen wa'incan 'yan iskan ƙawayen nata sun kashe min kuɗi. Shine yanzu ta zo tana faɗa min bata kuɗin ba ta yada su. To ba zan yadda ba. Ko dai ka biya ni kuɗi na ko kuma na ci gaba da zane ta ehe, don ba zan ɗauki asara ba wallahi." Tana jijjiga jiki saboda tsabar masifa. Malam ya ce, "To ba gara ki ce na biya ki kuɗin ki ba da yake duka min ya? Ko dan baki san ciwon haihuwa ba, shi sa kike mata irin wannan rashin mutuncin." Hannu biyu Talatu ta ɗaura a kanta tana faɗin, "Shi kenan na shiga uku. Yanzu malam ni kake wa gorin haihuwa? Don Allah bai bani ba shine kake nuna min matsayina a gun Husna? Duk kirtawan da nake mata baka gani?" Sharce majina ta da zaninta tana goge hawayen ƙarya. To masu sauraro kun dai ji kaɗan daga cikin wannan labari na yanda yake. Wato dai labarin aljanan jarumai na aljana wato Safiya ga kuma dai Husna wacce take shan azaba a hannun matar uba. To, ina labarin wa'incan dakaru wanda suke tafiya da Sarki Safiyan? Ya za ta kaya a tsakaninsu? Za su dawo? Idan sun dawo, me zai faru? Wace ce aljana Safiya? Sannan wace ce Husna? Duka amsoshin wa'innan tambayoyi za ku same su ne bayan kun bibiye mu a cikin wannan sabon labarin namu mai suna Aljanar Jarumai na marubuciya Maman Nusaibat. Ku kasance da mu a cikin channel namu mai suna 'Yar Adda TV. Zan rubuta sunan channel ɗin akan wannan hoto na wannan labarin da jajayen harufa ko kuma da yalan harufa, ya danganta, amma ina ga zan rubuta shi da jajayen harufa, don haka sai ku kula da sunan littafin ko in ce sunan channel ɗin akan hoton wannan labari wanda kuke sauraro. Insha Allah sai ku je ku danna subscribe.
A gobe idan Allah ya kai mu za mu fara kawo muku wannan labari a cikin channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV. Ina faɗa ne ga waɗanda suke cikin channel namu na Ash Multimedia, ba wannan channel na 'Yar Adda TV ba. Ga waɗanda kuma suka ji shi a channel na 'Yar Adda TV, to sai ku garzaya ɗayan channel ɗin wato Ash Multimedia, can ma ku danna mana subscribe domin ku kasance da mu a duka waɗannan channels ɗin guda biyu. Muna godiya da lokacinku duka-duka. A nan zan dakata. Sai mun haɗu a goben da yardan Allah, za mu fara daga farko har izuwa mu kai shi zuwa ƙarshe insha Allah. Ku huta lafiya, muna godiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.